نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buda Tsaki da ke unguwar Hausare a kan titin Ahmadu Bello a cikin birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A cikin muna cikin littafin Kitabul Ahkam, wato littafin da yake magana akan hukunce-hukunce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau muna Asabar 4 ga watan Zulhajj, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 shekara ta 2025. A yau za mu tashi akan babi na 16, ba ma ja a fin rukuba. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الرقبة. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم عن داود بن أبي هند عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأمرة جائزة لأهلها والرقبة جائزة لأهلها. قال: هذا حديث حسن. وقد روى بعضهم عن أبي الزبير بهذا الإسناد عن جابر موقوفا ولم يرفعه. والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم أن الرقبة جائزة لمثل العمرة، وهو قول أحمد وإسحاق. وفرق بعض أهل العلم من أهل الكوفة وغيرهم بين الأمرة والرقبة، فأجازوا الأمرة ولم يجيزوا الرقبة. وتفسير الرقبة أن يقول: هذا شيء لك ما شئت ما عشت، فإن مت قبلي فهي راجعة إلي.
ما عشت.
وقال أحمد وإسحاق: الرقبة مثل العمرة، وهي لمن أعطيها ولا ترجع إلى الأول.
لمن أعطيها.
وهي لمن أعطيها ولا ترجع إلى الأول.
أعطيها.
لمن أعطيها ولا ترجع إلى الأول.
Ba ma ja a fi arruquba, babin da zai magana akan arruquba. A babin da ya gabata an yi magana akan al'umra ko? Al'umra ana karanta ta da fuskoki guda uku, ko yadda take a nan littafi: al'umra awa ainun damma awa mimun sukun, ko kuma awa mimun fataha, al-ma'ara, ko kuma a ba ainun ɗin da don masa, amma kuma sai a wato yi wa mimun damma.
Al'umura duka dai suna ba da ma'ana ɗaya, daga wato umur ne. La'amruka innahum lafi sakharatihim ya'mahun. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana kuma cewa shi ɗan adam, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru man tazakkara fihi wa ja'akum an-nadhir, ko awalam yu'ammirukum, saka daga dai umur ne, rayar da mutum. Shi yasa malamai suke ce ma wanda ya kai shekara 100 ko ya ɗora yana a cikin almu'ammiri, wato waɗanda suka rayu suka kai matuƙa na shekaru a wurin rayuwa. To an yi amfani da wannan kalmar ce saboda ita kyautar da za a ba da kyauta ce amma mai siga ta aro, aron kuma wanda yake an jingina shi ne zuwa ga tsawon rayuwa. To shi yasa sai aka samu ya can almi al'umur, nan kuma sai aka ce mami al'uqba ko arruquba, daga almuraqaba, fu'ula ne na almuraqaba, fu'ula ne na mi almuraqaba. Me yasa aka ɗauko shi daga almuraqaba? Saboda kullu wahidin minhuma yuraqabu al-akhar ay yatarabbasuhu. Nan kamar yadda za mu je, arruquba da al'umura ma'anarsu ɗaya. Shine yanzu Alhaji Bello mai kaset ya ce ma alarama Malam Salmanu, Malam Salmanu, ka gidan nan nawa na Samarot yana miliyan 100 ko 200, to ka shiga da iyalinka ka zauna ciki, idan ka riga ne mutuwa to shi kenan me gidan ya zama me za a dawo man da abuna, idan na riga ka kuma to shi kenan ka mallake shi. To shi yasa zan fola na mi almuraqaba. Yanzu mi kullum Allah sallama tunani yake mai gida zai riga shi ko shi zai riga mai gida, saboda me yana buƙatar wannan gidan. To shi yasa aka sa mai suna ar-ruquba daga al-muraqaba. قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا هشيم عن داود بن أبي هند عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، جابر manzon Allah ya ce al'umra ja'izatun li ahliha warruquba ja'izatun li ahliha. Kyauta da ake badawa mai sunan aro mai dogon zamani, to abu ne tabbatacce da ya halatta a yi, ba matsala. Ita ma arruquba duk ba matsala. Malamai suka ce, mafi malamai suka ce kalmomin guda biyu ma'anarsu ɗaya, ba sa da bambanci. Shi yasa nan malai ya ce arruquba huwa an yaqula rajul qad wahabtu laka hadha ad-dar, na baka wannan gida ka zauna. Nan hadha dar wahab nan baka na zama, ba baka na mi ba, na kyauta. Me yake nuna haka? Fa in mitta qabli ruji'at ilayya, in ka riga ni zan karɓi gidana. Wa in mittu qablaka fa hiya laka, in kuma na riga ka to Allah ya ci da ka na baka. Ka kenan nan kyauta tana nufin me? Aro na zaman na dogon zango. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yin irin wannan ya halatta, baya da matsala. Wato wannan abin da yake karantar da mu cewa su mutanen da bayan Allah irin waɗannan abubuwan gunsa abu mai sauƙi ne. Kullum ina yawan faɗa, mutanen da ko mu duk wani wanda ya wayo shekara 40 da ta wuce a unguwanninsa ya san akwai masu arziki da yawa, amma yanzu masu kuɗi ke da yawa ba masu arziki ba. Wanda yake fata kawai tara gidajen mai da filaza filaza, ya tara kuɗi cikin bankuna, ya hulɗa da kamfani kaza da kaza da kaza.
Amma ko 'yan uwansa ba su more ma dukiyarsa ba, balantana makwabta ko abokani ko sauran mutane. Wannan mai kuɗi ne, in wasa ma zai zama mai gadi. ‘Ya'yan su kuma ce Allah ya sa dai giwa ta haɗu mu ci nama. Saboda me? Ya hau kaya ya riƙe. Amma da galibi attajirai ne masu arziki, masu wadata, wanda Allah ya ba abin da suke bayarwa. Za a ga mai kuɗi in yana da gida 30, 20, duk kyauta ake zaune ciki. Wani ma sai ka manta ma, sai ma an mutu za ka gane gidan shi ne. Sai ai shekara 30 ko 40 ko 50 ta wucewa ne yake cikin gidan shi, gidan wane ne. Amma da mutum ya samu gida ya mai kuskure ma, kuɗi yake so ya tsala da talaka ma bai iya karba. Ba magana waye ba da kyauta ba. Saboda mi? Wata hibbunal mala hubban jamma, a dai tara kuɗi a tara. Saka kullum mutum ya fata ya zama mai arziki, mai wadata, ba mai kuɗi ba. In ka zai mai kuɗi ka shiga uku. Allah ya tsare mu. Shi kullum mai wadata da arziki cin amfanin dukiyarsa ake, more ma abin da ya samu ake, amfanuwa da Allah abin da Allah ya bashi ake yi. Shine alamar mai arziki da dukiya. Shekaran jiya wani ƙanina yake gaya ma wani dattijo a nan garin, ba sai na faɗi sunan shi, yana cikin dattawa masu kuɗi, ya rasu. Ga al'adar shi ana taruwa gidan shi a ci abinci, yawa mutane ihsani kullum. Sai wata rana ya ce zai tafi umura. An gama ci abinci, ce to gobe zan wuce umura. Sai wuri ya tsit, ya kalli idanuwan mutanen na ya ga kowa a sha'asa a gabara a basa ko wata walla. Ya ce jama'a ina yi maku bankwana, gobe zan je umura. Sun dattijo ya yi tsaurin rai, ya ce ranka da ce kada Allah ya mai doka lahiya. Ya ce inna lillahi wa inna wani mi kace? Ya ce cewa kada Allah ya mai doka lafiya. Ya ce wace irin magana ce wannan? Ce to Allah ya taimake ka, nan muke zuwa mu ci abinci, kaɗan ba mu abinci fa ne. In ka tahi yanzu wa zai ba mu? Sai ya shuru, ya ce to Allah ya ba mu alheri. Gobe ta yi biti umar da bai je ba kenan. Kuma sai ya zo ya ƙara hiddo kayan alkhairi ya ba mutane. To haka ake son mai wadata, mai arziki, mai kallon masalih na mutanensa, na 'yan uwansa, na makwabtansa, na wanda yake tare da su. Ba shi kullum walwala da kyalkyali da abin da ya dame shi, ya canza gida, ya canza mota, ya ta yi hajji, ya ta yi umura, ya yi kaza ba. Wannan ba shi ne arziki ba. Duk wannan mutuwa za a yi abu su. Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa ya tafi ulmayitu thalathun, idan ka mutu abubuwa uku za su bi ka. Aikinka zai raka ka, yan uwanka za su raka ka, dukiyarka. Ko da dan mashin ne kaka ce baka dukiya, ko da malam Salman ne dan mashin din nashi wani zai buga a tayi da shi makabarta, dukiyar shi ta raka shi. Annabi ya ce dukiyar ta dawo, dangin su dawo, me zai rage? Aikinka kaɗai zai rage. Da nan mun je makabarta, wani makwabcin ya rasu, Allah ya gafarta mai. Yayana yake ce mu muna dawa cikin mota, ya ce jiya muka yi janazar wani, an ba shi kuɗi amma an jarabe shi makwado ne, bai taimakawa baya ci. Sai ya zauna asibiti, sa kwanan shi satin shi 2 asibiti zuwa 3. Ya shiga yanayi na rashin lafiya kusan sati ɗaya bai san abin da yake yi ba. Da ya farfaɗo ya dawo cikin yanayinsa, ce ma 'yansa kai ya ce a je a gina bohol 5, a gina wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. An gama na huɗu za a gina a ra'ayi na 5 je sai ya rasu. Kaga Allah mai gamdakatar. Da haka nan zai tafi. Daga kullum duk wanda Allah ya ba dukiya, ba sai Allah ya baka tarin dukiya ba. Hausa suna cewa juma'a mai kyau tun daga larbarta ake ganewa.
In kana da 'yar samayya, kana samun 'yan riba 5,000, 10,000, 20,000, welfare da kake yi, taimako ga iyalin danginka da abokani da makwabta, shi ne in ka samu da yawa za ka yi me? Za ka yi da yawa. Amma in kana samu kaɗan ba ka yi, to ko ka samu da yawa ba yi za ka yi ba. Daga kullum idan ana magana, ba ana magana wani suka tara kuɗi da yawa ba. A kullum ya amalu ala shakilatihi fa rabbuka alam biman huwa ahada sabila. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ya yi gwargwadon abin da Allah ya bashi, gwargwadon abin da yake iya. Allah ya sanya mu dace. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasan, wannan hadisi ne mai kyau. Wa qad rawahu ba'duhum an Abi Zubair bi hadha al-isnad an Jabir mawqufa. Waɗansu malaman hadisi sun rawaito shi daga Abu Zubair da wato daga Jabir, amma mawqufi, walam yarfa'uhu, bas ce hadisi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wal amalu ala hadha inda ba'da ahli al-ilmi min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim. Malamai suna aiki da wannan hadisin tun daga sahabbai har wasu wato daga cikin magabatan suka biyo bayan su. Annar ruqba ja'izatan mislal al'umra, cewa ar-ruqba da al'umra duka ya halatta, ana iya yi. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq, wannan shi ita ce fato Imam Ahmad da Ishaq. Wa farraqa ba'd ahli al-ilmi min ahli al-Kufa wa ghayrihim bayna al-umra war ruqba. Wasu malamai suka ce abubuwan suna da bambanci. Fa ajazu al-umra wa lam yujizu ar-ruqba. Qala Abu Isa: wa tafsiru ruqba an yaqula, abinda ake ne da ruqba shine mutum ya ce: hadha shay'un laka, wannan gidan, wannan gonar taka ce, ka riƙe, na mallaka ma ita, ma ishta, matuƙar kana raye. Fa in mitta qabli, idan ka riga ni mutuwa, fa hiya raji'atun ilayya, to zan karɓi kayana. In na riga ka fa, ta zama taka. Wa qala Ahmad wa Ishaq, Imam Ahmad Ishaq suka ce ar-ruqba mislu al-umra wa hiya liman utiyaha wala tarju ila al-awwal. Suka ce duk ma'anar su ɗaya, amma fa su a fahimtar su, in ka riga ka ce ga gida nan ka zauna bakin rayuwarka, to shi kenan, duk wanda ya riga mutuwa ciki dai shi wancan ya riga ya mallaka. Waɗansu malamai sun wato yi bayanin cewa waɗannan hadisan da suka zo suna ta magana akan ar-ruqba da al'umra, malamai suna ta yin saɓani a kansu, to suna da fuskoki da yawa, suna da fuskoki kaman guda uku. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce, bayan ya ambaci wannan ruwayoyi, ya ce to wannan hadisan wasu sun ɗan saba ma waɗansu, to amma ana iya haɗa su a yi amfani da su lokaci ɗaya ta fuskoki. Ya ce akwai ruwayoyi guda uku. Ruwaya ta ɗaya shine an ya ƙula hiya laka wala aqabika, fa hadha sarihun fi annaha lil mawhubi lahu wa li aqibihi. In ka zo ka ce wannan gidan ga yanan naka ne, na mallaka ma shi da kai da zuriyarka, to duk wanda ya riga mutuwa cikinsu, kyautar ta riga ta mi ta tabbata, domin bai nuna akwai mi akwai dawowa daga baya ba. Sai ce fa hadhihi thaniha an yaqula hiya laka ma ishta, ga ta nan gidan ya zama naka matuƙar kana raye. Fa idza mitta raja'at ilayya, idan kuma kan mutu to za a maido man abina. Fa hadhihi ariyatun muaqqata wa hiya sahiha. To wannan kenan aro ne ko mai dogon zango, to shi ma kuma ya halatta. Fa idza mata raja'at ila allazi ata, idan wancan ya mutu sai a maida ma mai dukiya abun shi. Wa qad bayyinat hadhihi wallati qablaha riwayat az-Zuhri wa bihi qala akthar al-ulama. Idan mutum ya kalli wannan to zai ɗauke mai Rikicin da ke cikin ruwa Imamu Zuhuri cewa inda ya bai yi ƙaidi da cewa idan ka mutu za a maido man ba. To ita ma wannan ta ɗauki ta kan ruwaya cewa shi kenan ta zama mallakar wanda an ka baiwa, ba za ta dawo ga wanda ya bayar ba. Allah ya ba mu ikon yi ba sai wasu sun ba mu ba. Na'am.
باب ما ذكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلح بين الناس. حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف المزني عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما، والمسلمون على شروطهم إلا شرطا حرم حلالا أو أحل حراما. قال أبو عيسى: حديث حسن صحيح.
Babin da muka gama hadisin sai ingantacce ne. Babu ma zikirin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sulhi bainan nas. Babin da zai magana kan abin da aka wato ambato ko aka samo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yin sulhi tsakanin mutane. قال حدثنا حسن بن علي الخلال قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا كثير بن عبد الله بن عمرو بن عوف المزني عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulhu ja'izun bainal muslimin, sulhu abu ne mai kyau tsakanin musulmi, illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman. Sulhun kawai da bai halatta ba, baya da kyau, shine sulhin da ya haramta abin da yake halal ko ya haramta abin da yake halal. Wal muslimuna ala shurutihim, musulmi suna akan sharaɗinsu, illa sharɗan harrama halalan aw ahalla harama, face sharaɗin da ya haramta abin da yake halal ne ko kuma ya halatta abin da yake haramun ne, to shi wannan sharaɗin jifa ake da shi ko da sharaɗi 1000 ne aka yi. Qala Abu Isa: hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Sheikh Albani ma ya ce hadisi ne ingantacce. As-sulhu shine mai daidaitawa tsakanin mutane. Na ce as-sulhu bainal muslimina, cewa bainal muslimina takhsis da aka yi na musulmi ba yana nuna kawai sulhu tsakanin musulmi shi ke da muhimmanci ko shi ake buƙata ba. A an keɓance su ne saboda suke shiga duhulan awwaliyan, su ne sulhu ya fi muhimmanci a ɓangarensu. Amma da wanda ba musulmi ba, pagan da Kiristoci da Yahudawa, duk wanda ke da alaƙa da su ta jini ko ta zamantakewa ko ta wani abu, wani abu ya taso, to musulunci na buƙatar kai sulhu tsakaninsu. Domin shi musulunci addini da ya shafi komai kuma na adalci, mai son a zauna lafiya. So sulhu shine a daidaita, wane ya ɓata da wane, wane baya shiri da wane, wane ya ja daga da wanci, to a zauna a yi mi a shirya su. Mafi yawan abin da ke kawo rikici sai an yi sulhu shine jita-jita, ɗaukar ƙananan maganganu, ai wane ya ce kaza, ai wance ma kaza ta ce. Kuma duka in ka bi za ka gami duka wahayin shaiɗan ne, ba gaskiya ne ba. Wani abu ne yana da asali amma aka canza shi, wani kuma wani ɗosane ne an ka samo sai an ka ɗora da abin da ake da buƙata, wani kuma kawai an san cewa akwai ɗan wani abu tsakanin wani da wani, To sai aka yi ƙoƙarin mi a ƙara mu abun. So wannan yana daga cikin mummunan haɗari wanda yake wato annamimi. La yadkhul jannata namam. Duk mai annamimanci baya shiga aljanna ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annamimi shine wanda ke ƙoƙarin haɗa mutane, 'yan uwa ne ko abokani ne ko makwabta ne ko mai gida ne da yaro. Wai ko saka kullum musulmi abin da aka san shine mai ƙoƙarin gyara tsakani ba ɓatawa ba, ƙoƙarin ɗunke ɓaraka ba ƙoƙarin kawo ɓaraka ba. Wannan shine halin musulmi na kirki wanda yake da alamar shiga aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. Manzo Allah ce illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman, sai dai sulhun da ya halatta haram ko ya haramta halal. Misali, mace ce take da tsami, rikici tsakaninta da mijinta, abubuwa sun rikice, sai ka zo ka shiga tsakani. Me yake faruwa? Sai aka karanta matsayinka na dattijo ko malami ko uba, ai wallahi wai hajiya ce ta ci labarin zan yi aure, saboda haka shine duk ta tara hankalin gidan baki ɗaya, komai ya kasa zaman lahiya. Sai ka keɓe ta kai magana da ta kai shi kai magana da shi, ce gaskiya ni baba ban yadda, sai dai in zai daina yin magana auren nan, ni ban yadda ya man kishiya ba. To wannan harama halalan, shi a ake ko hajiya kin shiga gonar da ba ta ke ba. Na yadda za a yi man kishiya, amma ba za a yi rabon kwana ba. Kullun ɗaki na zai kwana. Ya za a yi da ita? Can shi ya sani da rana ya je wurinta. Allah ya ce tilka ya zan ismatun ziza. To shi ma wannan sai ya ce a'a, wannan makin shiga hurumin da mi ba nake ba. Duk abin da ya saba wa shari'a ba za a yi da shi matsayin mi ba, matsayin sharaɗi, ko da sulhu za a yi. Saboda kullum idan mutum zai sulhu ya tsaya ya kalli mi ma'auni na shari'a. Abin da ake so a tabbatar, bai haramta abin da Allah ya halatta ba, ko bai halatta abin da Allah ya haramta ba, to shi kenan in babu sai a je a yi. Ko kuma kaga ana rikici tsakanin 'yan uwa, me yake faruwa? Shi ai wallahi wane da ni da shi har duniya ta tashi ba mu ƙara shiri. Me ma? Sai a bincika a je ashe kuɗin wansu ne da ya rasu, ‘ya'yansa ne wane ya amshi kuɗin ya riƙe, wannan so yake sai an karɓe su an yi bacaka an canye su. To ai ba shi kaɗai ke da haƙƙi ba, mu ma ya ba mu riƙa ma yara kuɗin. Kuma an fahimci handama da baba kere zai ce a ba za ka shiga ce a ba shi kuɗin ba, a ban ma wanda ke da amana ya mi ya riƙe kuɗin. In saboda wannan ne bai shiri da shi, to ya daɗe kai ya ci gaba da shiri da shi, amma ba za a ba shi duke mutane ba ya cinye ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yawaita yin sulhu tsakanin waɗanda ba sa jituwa. Ya taɓa faɗa shekara 2 ko ta wuce, al'amura sun bani mamaki samun mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, waɗanda ni na sani wai suna hushi da iyayensu da suka haife su, ba su ma magana da su, ba sa zuwa wurinsu, sun sa matansu da 'ya'yansu ma sun yanke da uwar baki ɗaya. Sai in kika sake ka je wurinta bakin aurenki, uwar da ta haife shi a garin Sakkwato a birnin Shehu, wani irin lalaci ya kai wannan? Ni na shiga cikin kyasa-kyasan in yi sulhu, na haɗu da waɗansu dattawa, sai malam ai mun yi mun gaji mun bari, saboda mun zauna da su mu nuna mai kuskuren shi, ya ce a'a an bari ta faɗi na ta bari ma in faɗi na in faɗi lehukanta. A suka ce a to muna bai ya ƙarfin mu.
In dai yanzu kai ba shi ka ba ta haƙuri ka nemi gafara ba, to mu wannan sulhun ya fi ƙarfin mu. Kuma haka aka tashi. Shi lalle lalle in ba a bari a bari ya faɗi lehukanta, in ya so ta ba shi haƙuri ya ba ta haƙuri. Wallahu almusta'an. Yanzu ne yana so ya gama lahiya. Allah ya sauwaƙa. Rayuwa ta yi muni. Saboda haka mu yi ƙoƙari duk lokacin da aka ce ga wani abu na sulhu, to mu shiga a cikinsa. Kasancewa yau ne za mu yi karatu, rana ita yau ba karatu, sai dai in mun zo cin nama na su Alhaji Umaru mai kaset ko? Za mu yi magana akan abin da yake gabanmu. Na farko, wannan kwanakin yau sun kai 4 ga wata. Malamai sun ta tunatarwa akan muhimmancinsu ko? Suna da muhimmanci mai yawan gaske. Na farko dai su ne ranakun da suka fi kowane ranaku daraja a duniya baki ɗaya. Wannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajja. Yasa Allah ce wal fajri wa layalin ash. Malaman tafsir suka ce layalin ashir su ne mi kwanaki 10 na farkon Zulhajj. Su ne manzo Allah sallallahu alaihi a hadisin Muslim ya ce ma min ayyamin al'amal salih fihinna habba ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashra. Manzo Allah ce duk duniya baki ɗaya ba waɗansu kwanaki da aiki nagari ya fi soyuwa a wurin Allah, ya fi falala wurin Allah, ya fi daraja wurin Allah fiye da waɗannan kwanakin guda 10 na farkon watan Zulhajj. Har abin ya ba sahabbai mamaki, suka ce manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko da wanda ya jihadi ya ɗauki takobinsa da abun sai hau doki ya tafi. Manzon Allah ce ko da wanda ya jihadi, sai dai wanda ya jihadin da dukiyarsa da rayuwarsa kuma ya je ya shahada bai dawo ba, to shine kaɗai ke da daraja wanda ya aikin kirki a cikin wannan kwanakin. A wannan kwanakin ne ke da wato wannan addu'a ɗin. A cikin wannan ranaku, ranar 10 ga wata yawmul hajjil akbar take, ita ce ranar sallar layya, domin ita ce ranar da aka fi yin dukkanin mafi yawan ayyukan aikin hajji. 8 ga wata an wuce Mina, 9 ga wata an yi Arfa, magariba na yi an wuce Muzdalifa, an kwana gari ya waye an gangaro an yi Mina, an yanka, an cire kumba, an yi aski, an wuce Maka, an yi mi, an yi tawaful ifada. Shi yasa ce mata mi yawmul hajjil akbar, haka Qur'ani ya ce mata. A cikin wannan ranakun ne bayan su, wannan ranakun su ne Allah ya ce mi waskurullaha fi ayyamin ma'alumat. Su ne ayyamin ma'alumat, wannan kwanaki 10 na mi na aikin hajji. Daga wannan kwanaki, kwanaki ne masu matuƙar albarka da muhimmanci. Me ake so a yawaita a cikinsu shine dukkanin ibadu: sallah, azumi, karatun ƙur'ani, zikiri, istighfari, salati, sadar da zumunci, kyauta, sadaka, taimako da dukkanin nau'uka na mi na ibada ake so ka yawaita a ciki. Wasu na jan wajen aikin hajji, kai kuma kana mi kana nan kana ta yawan ibada. Misali karatun ƙur'ani, in ka saba idan ba wannan kwanakin kullum kana karanta hizib 4, to yanzu mai dashi 8 ko 10. Saboda mi wannan kwanakin masu mi masu daraja kuma masu albarka. Allah ya sanya mu dace. A cikin wannan kwanakin akwai ladubba da ake so musulmi ya kiyaye, musamman wanda ya tanadi abin yin layya ko yake da niyya mai ƙarfi ta yin layya. A hadisin Ummu Salama, idan wannan kwanakin 10 sun fara, to an hana mutum ya cire kumba ko ya yi aski kowane iri a jikinsa har sai ranar sallah, bayan an je an dawo ya yanka, to sannan sai ya je ya yi. A cikin wannan kwanakin ne ake yin ibada ta layya ko ranar 10, 11 da kuma 12, kuma su ne ayyamun ma'adudat, ayyamun tashriq.
Ma'adudat. Yana da kyau mu kula da abubuwa guda uku a wurin lamarin layya. Na farko dai, malamai sun tafi jumhur akan cewa layya ba wajibi ce ba, sunna ce mai ƙarfi amma ba wajibi ce ba. Amma wanda yake da damar yi layya in bai yi ba, to Allah yana fushi da shi, kuma manzo Allah ya yi Allah wadare da shi. Yasa manzo Allah ya ce man kana lahu si'a wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana. Duk wanda yake da halin da zai laye ƙi layya, manzon Allah ya ce to can shi ya sani inda zai tafi, kada ya sake je masallacin idi. Allah bai buƙatar sa a masallacin idi. Saboda me? Yana halin ya layya bai yi layya ba. To tunda ba wajibi ba ce ba, kuma ko wajibi ana dura ma wanda yake iyawa ne ko? Zakka ba ma wajibi ba ce ba, rukuni ce ko? Allah ma ka taba yin zakka? Ka taba jin cewa ka saba Allah ba kai zakka ba? Saboda me? Allah bai baka abin yin zakka ba. Kai ma wanda baka da halin yin layya, Allah bai dora ma barshin layya kun ba laifi ba ne ba a wurinka. Saka kar ka dora ma kanka sai ka faɗi tashi, ka je ka yi ƙaramin murya, ka yi maula, ka yi kaza wai dan ka yi layya. In kai wannan ka saba wa Allah. Ba a ce sai ka je ka ba, in kana da hali ka yi mi ka yi, in baka da hali ka bari. Wanda yake da hali, ko da misali mutum ya mallaki naira biliyan 1, yana da mata huɗu, ‘ya'ya 20, ya yanka rago ɗaya na naira 300,000 ko 200,000, ya ishe shi, ya yi layya, bai yi wa Allah laifi ba. Amma in ya yanka fiye da haka, to haka aka fi soyayya don ya yalwata. Amma in ya takai ɗaga ɗaya, bai yi wa Allah laifi ba. Alhamdulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam layyarsa da abubuwa guda biyu yake yi, bi kafshaini aqranaini, ko kuma bi kafshin arwayata Aisha, hadisin Muslim. Wani lokaci yanka raguna biyu, wani lokaci rago ɗaya. Manzo Allah matansa tara, rago biyu ko rago ɗaya ke yankawa a layya. Ya fi ka sanin Allah, ya fi ka tsoron Allah, ko ba haka ba? Saboda haka in ka takaita ga ɗaya ba ka yi laifi ba, in ka yawaita ka kyautata, haka ake so. Amma ka alfahari da riya ya shiga ciki, ka ce sai ka sau sa ko rago wanda duk unguwarku babu irin shi, ko wani ya sau ya fi naka, ce sai ka canzo, wannan bai kamata ba. Kun bai kamata ka fidda maƙudan kuɗi ka yi layya ba, ka sai sa na miliyan 2, raguna biyu na 500,000 ka yanke kai kaɗai. Kana da wani ƙane kowa ko ƙanin uwa ko ƙanin uba ko goggo, suna buƙatar 100,000 ko 200 ko 300 na jari, ba su da shi. Ka kashe miliyan 2, miliyan 3 wurin layya, alama ba dan Allah ka yi ta ba. Don taimaka ma wa'yancan su yi jari wajibi ne wurin ka. In baka taimaka musu ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka, kuma sai Allah ya ma azaba akan wannan abu. Domin abin da Allah ya baka nasu ne. Kisa duk inda Qur'ani ya magana ciyarwa, ya salun kama zan fi sai ce mi kul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Duk wannan da ka gani da an lissafa, wallahi duk wanda baka bai wa sai Allah ya tambaye ka. Idan Allah ya baka dukiya, da kai da dangin ka ba kai kaɗai ya baiwa ba. Dan ba ka fi su fari shi yasa Allah ya baka, ko ka fi su iya magana, ko ka fi su ilimi ba. Ya baka ne dan ya jarabe ka. Saka wajibi ne ka taimake su, ba wajibi ne ka yanka sa da raguna wurin layya ba. Amma su taimakon su wajibi ne ka yi me? Wajibi ne ka taimake su. Ka yana da kyau mu kalli wannan da kyau. Za a ga wani ya kai ma kafa ko ya aika ma rago, kai kuma kwana 10 na ƙarshe ma da ƙyar aka kai su, ko kwana ukun sallah baka da abincin da zaka ci. To rago za ka yanka ko abincin za ka saya? Saboda haka yana da kyau masu hali su san me ya kamata su riƙa yi.
Kullum ka fahimta rayuwa wa tilkal ayyamu, yau gare ka gobe ga ku. Wallahi in aka baka baka tausaya ba, baka taimaka ba, wallahi in ka rasa abin da ya za ka koma abun izgili. Ka wuce da ya gaggar riga ce kun gan shi can da yana da bai taimaka kowa ba, Allah ya ƙara. Suka bata taimaki mutane ba. Ba ka taimaki mutane za su tausaya ma, za su yi ma da za su soka. Saka mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata mu yi. Magana ta ƙarshe shine ranar Alhamis ranar Arfa, Juma'a kuma ranar sallah, ga idi ga zai magana ce takaitacciya. Shekara shekaru malamai sun yi tayi. Na farko dai yana kyau mu sani cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa sallar Juma'a wajibi ce, kuma malamai sun tafi akan cewa sallar idi mashru'iya ce, sunna ce, ba wajibi ce ba. Da sunna da wajibi me yafi ƙarfi? Wajibi. Abu na bayan wannan, malamai suna tuna akan cewa shin wanda ya je idi ne da aka cirato daga ƙila wa ƙala, daga mi ƙila wa ƙala. Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu shine idi da Juma'a suka haɗu, yana sarkin musulmi lokacin yana shugaba, sai fito ya ba da sallar idi da Juma'a ta sai bai fito ba. Sai ce a to kenan yanzu shin yayi azhar gida ko bai yi ba? Sahabbai da sauran tabi'ai da suka zo masallaci sai suka yi sallar su ta azhar sai suka tafi su. Yanzu shi yayi azhar ko bai yi ba, kila ne wa qala, amma sauran sahabbai sun yi azhar, tabi'ai sun yi azhar. Me ya kamata a ɗauka? Haƙiƙa ba abin na ƙila wa ƙala ba. Babu hadisi daga manzon Allah ko wani sahabi ingantacce wanda ya ce wanda ya je idi ranar Juma'a ba zai sallah azhar ba, babu shi, duk duniya babu wannan hadisi. Daga cewa ba za a yi ba magana ce marjuhiya, kamar da Ibn al-Barri faɗa a cikin At-Tamhid, ya ce magana ce matrukiya mahajuriya, malamai sun batta sun yi jifa da ita saboda ba ta dalili kwakwara tare da ita. Idan wannan hukuncin na wanda ya je idi zai yi azhar ko ba zai yi azhar ba, zai juma'a ko ba zai juma'a ba, ya shafi mata ko bai shafe su ba? Bai shafe su ba. Su dama mata ba dora musu zuwa juma'a ba. Suka ke mace ko da kin je idi in kin dawo wajibi ne kamar saura sai kin yi azhar. Wasu mata suna tambaya wai wasu malamai sun ce su ma sun je idi ba sai sun yi azhar ba. To wannan magana ce ta mai rauni wadda ba a yin amfani da ita. To kenan menene sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan an ce sunna me ake nufi? Maganan manzon Allah ko aikin manzon Allah ko abin da manzon Allah ya tabbatar. A lokacin manzon Allah ba sau ɗaya ba Juma'a ta haɗu da idi. A faɗan manzon Allah, manzon Allah ce to za a yi mu yi idi, za mu yi juma'a, wanda ba zai zo juma'a ba an mai sauƙi, amma dai mu za mu yi idi, za mu zo juma'a. Wannan menene? Ƙauli ne haɗe da mi aiki. Manzon Allah ya zo. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisai cewa idan idi ta haɗu da juma'a a lokacin manzon Allah, manzon Allah yana karanta sura kaza da kaza a sallar idi, in ya zo juma'a karanta sura kaza da kaza. Kenan wanda ya je idi ya je juma'a shi ya me? Shi ya sunna. Wanda ya je idi bai je juma'a me yayi? Ya ɗauki rangwame ne, sauƙi ya ɗauka, amma ba sunna ya ba. To shi limamin juma'a in ya zo yana ba da idi, yana ba da juma'a, sai ya zo ya ba da sallar idi, shi zai fito juma'a ko ba zai fito? Shi ma yana da zaɓin kai ya fito. Malamai suka ce a'a, shi wajibi ne sai ya fito. Rashin fito shi saba ma Allah ne. Saboda me? Manzon Allah matsayin sa ne ya ce inna mujammi'una. Ruhusa ce aka yi, dole kowa zai karɓi ruhusa? Ba dole ba ne. Wanda suka zaɓi su yi sallah, su suka zaɓi sunna yin sallah, sai su zo ka ba su sallah. Wanda suka ɗauki ruhusa su yi zaman su gida. Wannan shine Ƙaulin Imamu Ahmad cewa wajibi ne liman ya fito. Daga in ka ce kai baka fitowa, kowa ya zaman shi, ka saba sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ba gane karatu ba. Ba gane karatu ko ka saba sunna. Manzon Allah shine shugaban limamai. Yace wanda bai da dama fitowa ya zaman shi, mu za mu fito mu ya fito yayi. In sunna zaka bi, wace sunna zaka bi? Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga yan uwa, kullum kwantar da hankalin mu, gane ina karatu ya dosa, mai karatu yake nufi. Wai me ya sanya aka ce wanda ya je idi ba sai ya zo juma'a ba? Saboda ita juma'a idi ce, idi kuma idi ne. To shi yasa sai an ka ɗauke ma ɗaya daga ciki. Dama juma'a ita ce mi idil usbu, to sai ta haɗu da idi na shekara a rana ɗaya. To sai aka baka zaɓi, amma sai aka ce ma ga abin da ya fi. Suka ba sallance aka ɗauke ba, idin taron na idi ne an ka ɗauke ma. An fahimta? To shine fikihun da yake cikin wannan matsala din. Allah madaukakin sarki ya sanya mu dace, Allah ya karɓa ayyukan mu. Yanayin da muke ciki na rashin tsaro da ya dawo a wannan yanki na namu da kuma ɓangaren Borno, Allah ya mana sauƙinsa. Masu hannu a cikin, Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Abubuwan su mana tsanani, Allah ya mana sauƙin su. Allah da sarki ya karɓa ayyukan mu. Masu hali, Allah ya ba su ikon taimaka mana ba su da hali. Wanda ba su da hali, Allah ya ba su ikon su yi haƙuri da abin da Allah ya ba su, kar su butuce mu Allah, su kai ƙara Allah wurin mutane. Allah ya kai mu wannan sallar lafiya, ya karɓa mana ayyukan da muka yi. Insha Allah sati mai zuwa ba za mu yi karatu ba, amma sati na sama za mu yi karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.